Bincike, takun farko, bincike, takun farko, bincike.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'innan lambobin.
Jume, hai tashe ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tashe za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tashe tashi wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani. Daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura, zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Takun farko. Takun farko. Takun farko. Bincike. Takun farko. Bincike. Takun farko. Bincike.
Akwai wani abu da kike so ki sani a game da ni ne wanda sai ta wannan hanyar kaɗai za ki iya sani?
Bincike. Takun farko.
Eh? Dama me? Dama kina so ki san sirri na? Look, my darling, my phone is my privacy.
Bincike, bincike, bincike.
Babu wanda ya isa ya taɓa min wayata ba tare da na bar shi ba.
A yi bincike.
Ka yi haƙuri.
Na ji, zan yi haƙuri, amma sai kin gaya min me kike nema a cikin wayata.
A aikata gaskiya, a sai da gaskiya Daɗi.
Talk to me.
Ya ce sai ya magana a nan, sai na harbe shi wallahi. Mu je.
Haba Salma, ban taɓa tsammanin wannan magana za ta fito daga bakin ki. Kin yi sake kin ɓaran mana da damar da muka ɗora buri da fatan mu akai. Haba Salma Gwal.
Komai ya faru ba laifina ba ne, laifinku ne, saboda gaggawan da kuke yi, gaggawa kuma aikin shaiɗan ne.
Yanzu menene abin yi? Kina nema ki tashi daga Salma Gwal ki koma Salma bakin ƙarfe.
Dama ɗaya kawai ya rage mana.
Dama wacce ce ta rage?
Zan koma wajen shi, zan ba shi haƙuri. Zan kuma canja lissafi na ta yadda bai isa ya tuhume ni ba.
Salma, idan ya ƙi haƙura kuma fa ya za a yi?
Ni ma ban sani ba. Ina zuwa, ina zuwa. Shi ne yake kira na, bari in je.
Ranki ya daɗe, na zo miki da albishir ne, za ki ji daɗin sai ranki ya daɗe. Mashaƙin da ya kashe mijinki, wato Safwan, ya bayyana.
Ba ka yi min ƙarya, kuma kar ka fara daga yau, saboda ba na so mutum ya kwaɗe ta min cikar burina in je in samu akasin haka. Zan sare masa kai kowaye shi.
Da gaske nake ranki ya daɗe. Da idanuwa na yanzu nan na gan shi.
Bincike takun farko.
Lusari, me kake yi da baka sare masa kai ba? Lusari kawai, sha sha sha.
Izinin ki nake jira. Yanzu in je in sare musu kanshi daga jikin shi.
Na rabu da mutane da dama akan wayata. Amma ke na rasa mai dalilin da yasa nake rabuwa da ki.
Me yasa ka ba wayarka muhimmanci fiye da komai?
Wayata tana kunshe da sirrikana ne da yawa. So kin ga dole in bata muhimmanci.
To a matsayina na matar da zaka aura, dole in san da wanda kake chatting saboda kar 'yan mata su zo su yi min tsakiyar da babu ruwa, dan yanda kake kyakkyawan nan ba za su bar ni in zauna lafiya ba.
A kin sa na shafa fuska ta da kace wai kyakkyawa. Wato akwai rashin sa'a duk namijin da ya same ki. Amma wai yake danna zuciyarsa yake da ƙoƙarin kallon wata ko har ya chatting da wata. Amma ni in same ki, ina na ga ƙarfin gwiwa ko wani ƙarfin hali zan je in saurari wata mace kyakkyawa kamar ki. Kawai dai my phone is my privacy. Kin gane? Za mu iya tafiya.
Ka rubuta min gabaki ɗaya.
Lissafin da na yi akan.
Bincike, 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 bincike.
Baka san da cewa dukkanin abubuwan da suka faru ni na tsara hakan da kaina ba?
Ayi bincike, bincike, ayi
Na yi haka ne ba don komai ba domin ta gudu, ni kuma na samu damar bibiyan bayanta a hankali.
Bincike!
Saboda na gama lissafa yarinyar nan tana da matuƙar taurin kai. Ba za ta taɓa gaya mana abin da muke da buƙata cikin lallama ba.
Bincike, bincike.
Kuma kamar yadda ka san tsarin aikinmu, mu ba ma da buƙatar ɓata lokaci.
Takun farko.
So amma fa duk da haka rayuwar yarinyar nan tana cikin haɗari.
Sorry sir, ni ma ban san abun haka yake ba.
Bincike!
Kawai dai na tsorata da ganin hannunta ne, na san komai zai iya faruwa.
Takun farko.
Shikenan. Kuma dai menene? Ah, Sajan, wannan shirin ya rushe. Sannan kuma mu fara lissafin shiri na gaba.
Amma yanzu sir, menene abin yi?
Ayi bincike.
A je a yi abin da ya dace.
Okay sir. Thank you.
Wannan wani irin abu ne saboda Allah? Wani irin abu ne wannan yanzu? A ce a wata ɗaya kacal mun yi rasa kwastomomin mu kashi 70 cikin 100. Idan aka ci gaba da yin haka yanzu sai dai a rufe kamfanin kenan.
Sorry sir, a yi haƙuri, insha Allah za a gyara wannan matsala.
Ni ba maganin a yi haƙuri nake so in ji a bakin ku ba. Mafita nake nema.
A zahirin gaskiya, wannan matsalar ta samo asali ne daga rashin samun ingantacciyar data.
To yanzu me abin yi? Ya za a yi mu samu ingantaccen data da za mu dinga aiki da ita?
Mafita shine amfani da datar kamfanin Islamic Data. Domin amfani da datar kamfanin Islamic Data ita ce kaɗai za ta dawo da martaban wannan kamfani.
Ya za a yi yanzu mu fara amfani da Islamic Data?
Za a iya samun sa a Play Store ko kuma a App Store.
Maza maza a je a yi. Ba na son wata matsala da Allah.
Okay sir.
Islamic Data tabbas data ne da ya kamata a ce kowa yana amfani da ita.
Islamic Data data ce da ke huce takaicin duk wani mai amfani da data ko hawa yanar gizo.
Islamic Data data ce mai sauƙi, mai sauri, kuma da daɗin amfani. Muna sai da dukkanin datan da kuke buƙata akan farashi mai sauƙi.
Islamic Data.
Daga sunansu za ka gane ingancinsu, daga sunansu za ka gane tasirinsu. Islamic Data ake magana.
Sannan a Islamic Data muna subscription na DSTV, GoTV da StarTime da sauransu.
Muna bayar da referral commission ga duk wanda ya sauke app ɗinmu
kuma ya rajista da shi.
Islamic Data data ce mai rahusa. Za ka iya samun application ɗin Islamic Data a kan Play Store da kuma App Store.
Islamic Data, ga sauƙi ga biyan buƙata. Ku yi amfani da Islamic Data.
Ayi bincike, bincike, ayi bincike. Bincike shi kaɗai zai bayyana gaskiya. Bincike, bincike.
Na kasa cika alƙawarin nan ɗaukan maka ya kai mijina. Ban cancanci na ci gaba da amsa masoyiyarka ba, inda har wanda ya kashe ka yana raye, wanda ya raba ni da kai. Masoyina, ina kiran ka ne kamar kana nan a lokacin da kake raye, ka kare martabata. Sai gashi kash, ni na kasa kare maka martabarka a lokacin da baka nan. Zan ba ku wa'adin ƙanƙanin lokaci, nan da kwana 7 ku kawo min shi a raye. A raye nake son shi, ba a mace ba.
Haba Hajjaju, ta ya za mu iya kawo miki shi bayan komai akan idonki ya faru? Ina roƙonki a shawarci kar ki tura mu ga halaka.
Yaushe kai girman da za mu riƙa magana kana faɗa ina faɗa? Yaushe kai wannan girman? Sanin kanka ne, duk wanda ya bijire umarni na sai na sare kansa.
Ta yaya za ki aikata wannan kuskuren, Hajiya? Wannan yaron tun yana ƙarami yake a gidan nan, duk umarninki bai taɓa saɓawa ba. Kuma duk abin da kika ce yi haka yake miki shi. Kada wannan abin ya sa ki samu matsala ko a samu matsala kan abin da muke so ma'aikatar. Wannan ma kuskuren harshe ne, Hajiya.
Ba zan yi haƙuri ba. Ka san ba na yafiya, ko ba zan fara a kansa ba akan wannan yaron.
Ina mai tabbatar miki da cewa idan kika kashe shi, ni da ke ba za mu iya tunkara abokin gaba ba. Da haka ki haƙuri ki soke wannan ƙudurin naki.
Ko za ku iya ko ba za ku iya ba, wa'adin kwana 7 na baku, ku kawo min shi a raye. A raye nake son shi.
Insha Allah. Kar ki damu. Za mu ƙoƙarta iyayenmu. Za mu iyayenmu, Hajiya. Ko shi ko mu.
Mijina, alƙawarin nan ɗaukan maka, nan da kwana 7 za a tura makashinka inda kake. Idan ban yi haka ba, lalle ban cika masoyiyarka ba, kuma za ka tabbatar ƙauna da soyayyar da nake maka tana nan har yanzu bata canza ba. Na ba ku adadin kwana 7 ko? To daga yau aikinku ya fara. Daga yau za ku fara aikinku.
Bincike, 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 bincike.
Wani hauka ne da shashanci zaka ce ma wai an kama ta?
Bincike, bincike.
Ni kake ga ka ce wai an kama ta?
Bincike, bincike.
Wani hauka ne da shashanci ya same ka? Wani shirme ne wannan?
Haƙuri wani rabu.
Dalla kai mun rufe mun baki. Baka san da ingancin su ba ka tashi ka ba su aiki? Su na sa aiki ko kai na sa aiki?
Matsala aka samu wallahi, ba ka rasa.
Ban san ta ba. Ban san ta hanyar ta biyo ba. Kuma ba na son in san ta. Ka san bala'i da kake so ka jefa ni a cikin wannan abu? So kake ka ɓata kariya ta ta siyasa? To ƙarya ne. Kai za ka gyara wannan barakar. Lallai Atika ta mutu. In ba ka ba, I will shoot you down. Yes.
Yanzu ba ni da wata dabara, honorable. Duk yadda zan yi wallahi dabaru na sun ƙare, ba ni da yadda zan yi yanzu.
Kuma kai za ka gyara dabarun. Dole Atika ta mutu. Kuma daga yau ba na son kowa ya san sirrina ko wani ya samun hannu a aikina in ba kai ba. Idan kuma ka sake min irin wannan kuskuren, wallahi zan tura ka garin da ba za a dawo ba.
Ba za a yi haka ba, honorable.
Get out. Get out!
Mado, ni kamara?
Na mare ki na ce, na mare ki. In dai na tabbatar da abin da aka gaya min, wallahi tallahi sai ne miki abin da ya fi wannan.
Me kake zargin na aikata?
Yaudara, munafunci da cin amana, ko baki ba ne?
Cin amana? Yaushe na ci amanar ka?
An tabbatar min da an ganki da wani, kuma wanda ya gaya min sai da ya tabbatar min da hujjojinsa. Look at it, look at it. Me za ki iya cewa game da wannan? Uban waye wannan?
Ubana ne! Ubana ne!
Ban gane ubanki ba.
Eh, ƙanin mahaifina ne, kaga kuwa ubana ne.
Are you serious? Da gaske ne? Da Allah, da Allah ki yi haƙuri. Wallahi abin da ya jawo min kawai tsantsar sanki ne da nake da shi a cikin zuciya, ba zan iya resisting ba. Ki yi haƙuri, kin ji?
Ba zan iya wannan rayuwar ba. Mari na fa kai.
Ai, na riga na baki haƙuri inda kin fuskanta. Idan baki haƙuri ba gashi ki rama kawai. Rama, rama in hankalinki zai kwanta, da Allah rama.
Kin ji? Ki yi haƙuri dan Allah, wallahi I don't mean it. Tension ne kawai na soyayya ya ja mu.
Gaskiya daga yau in aka zo aka ƙara gaya maka magana a kaina, ka fara yin bincike, ka fara tambaya ta tukuna kafin ka yanke hukunci.
Wallahi tallahi zan dinga yi, ba zan ma ƙara ba, ba wanda zai ƙara kamun magana ki ma in yadda. Kawai ni duk abin da na ji yanzu a rayuwata ke ne yadda da ke kawai ki zan tambaya ki gaya mu. Yanzu me kike so in miki?
Ni ba abin da nake so.
No, tell me me kike so?
Ba abin da nake so sama da yardanka.
A to in In yadda ta ce ai kin riga kin samu, baki da matsala wallahi.
Ka yarda da ni dan Allah.
Yanzu abin da za yi, ki zo mu je wajen da za a ɗan shakata ba ki ma dubi kin yi gumi, ki kwantar da hankalinki mana. Diya kawai ana neman a raba mu jifa ne, ki kwantar da hankalinki kawai mu je mu je. Ki mun murmushi, kin ji? I truly love you.
Ayi bincike, bincike, ayi bincike. Bincike shi kaɗai zai bayyana gaskiya. Bincike, bincike.
Allah sarki Zara, kewanki ya hana musu kuni. Dan Allah Zara, duk inda yake ki dawo kafin ƙasa ta rufe min ido. Ah, Safwan.
Jaju. Jaju, sorry, wallahi ban ma ganki ba fa.
Me yake damun ka ne ko baka da lafiya?
Kaina ne yake dan mun ciwo.
Ah, kuma baka je ka ga likita ba?
Wallahi na san gajiya ce dai kawai, daga na watsa ruwa na san za ta suke ni insha Allah.
To ya kamata ka je ka watsa ruwan ya sai ka fito ka ci abinci, ta gama abinci.
To ba damuwa, amma lafiya na ganki a nan zaune ke kaɗai?
Ba matsala wallahi. Ina ɗan kewaye ɗan nan ne.
A je a tabbatar da cewa mutanen nan sun samu nutsuwa, ita za a yi.
Abin da ya kamata kenan.
Duk hanyar da za mu domin mu Allah i wakilta mu ba su kulawa. Ba zai yiwu a zauna kara zube.
Eh, sannan ku da huta. Ina dai tunanin gaba ba ku gane ni ba. Ni ne sabon isfetar da aka kawo nan wanda za mu haɗu da ku za mu yi aiki. Ina tunanin za mu yi aiki da ku cikin salama a nutse. Ina ne masallaci a nan?
To lafiya sa.
Allah ya sa.
Kaga irin ta. Shi nake gaya maka.
Yanzu kin amince a tsaye da magana? Wai dan Allah dan yaushe zaki amince da wannan? Ni na gaji da wannan rayuwar da ake. Ya kamata a ce mu tsaya mu nutsu mu aure. Kullum sai yawo kike ana kallon miki.
Kaga, ni ma fa ina so mai auren nan, ka bani lokaci. Wani abu kaɗan nake shiryawa, ina gamawa za a yi zuwa auren nan.
Ba matsala, na amince. Amma da Allah a riƙe amana. Kin ji?
Alright.
Ki kula min da kanki, kin ji?
Ba damuwa, kar ka damu.
To bari in je diya, kin ji? Ok, to sai an jima.
Ba damuwa, yanzu dai na wani abu zan kira ki back. Eh, sweetheart, ya ne?
Safwan, kyakkyawar budurwarka wacce ka fi so tana hannuna. Na baka mintuna 10 ka zo ka cece ta idan za ka iya.
What? Da wa nake magana? Eh?
Ayi bincike, bincike, ayi bincike. Bincike shi kaɗai zai bayyana gaskiya. Bincike, bincike, bincike. Bincike, bincike, bincike. La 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 la. A aikata gaskiya, a sai da gaskiya yana da daɗi. A shirya karya, a yaɗa karya babu daɗi. Abin da ka shuka shi zaka girba ko wata rana. Alkhairi kai ko shiri kai ba ka tsallake